أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda muke kawo muku shi wato a daidai wa'innan mako na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma wannan shiri sunan shi Bada'atul Mustafa. To kuma insha Allahu, kamar yadda dai muka ga wato shirin ya gudana jiya, yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai kuma malamin namu wanda yake mana bahasi a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Ibrahim Abdullahi Ahmad. Assalamu alaikum malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allahu yan uwa, kamar yadda wato malamin jiyan, wato malamin namu jiya ya mana wato bayanai akan wato tun daga kan guluwi da kuma irin matsayi da kuma wato darajar da Sayyida Zahara take da shi tsakaninta da mahaifinta, wato Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba kawai tsakani ne wato so ne koko dangantaka ce na tsakanin ɗa da uba ba koko uba da ya ba, a'a, wata dangantaka ce wanda matsayin ya wuce nan, wanda alhamdulillah malamin ya yi mana bayanai gamsassu jiya. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu mika wato al'amarin wurin malamin da ya ci gaba da mana bayani. To Allah shiga bata malam, kamar yadda jiya kuka yi mana bayani, za mu so mu me za a fara faɗa mana dangane da ainihin mukamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa
To kamar yadda kuka yi bayani jiya, mun yi magana akan cewa ainihin Allah tabaraka wa ta'ala da yake magana inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi families da wato iyalai da ya zaɓa, sai ya gaya mana fa wannan zaɓin da ya ba wai ya yanke ba ne, a'a, zurriyatan ba'duha min ba'd, wato shi wannan zaɓin da Allah yake abu ne wanda zai zama zuriya bayan zuriya, wato abu ne mai zarcewa. Yaushe zai tsaya? Allah tabaraka wa ta'ala bai ce mana akwai tsayawa a cikin wannan al'amarin ba. To al'allama al'alusi kamar aka ishara da ya fahimci wannan abin ya bayanai sosai, amma da ya bayani cewa har akwai tafsiri ma daga Ahlul Bait, wato inda za a fassara wa ala Ibrahim ɗin nan, to kaga da alu Muhammad. In ka zo kan Muhammad kana cewa alu Muhammad, ba wai muna nufin a cikin karatun Qur'ani ka ƙara aya wa alu Muhammad wa ala Muhammad ba. To sai yake kawo wata ruwaya daga mu yake cewa wa akhraja Muslim wa ghairuhu, wato ba Muslim ne ya kawo ba kadai, wato yana son ya fassara ita waccan aya din ta zaɓin nan bai yanke ba, wannan ala Ibrahim da aka zaɓa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ahalinsa suna ciki. Shine sai yake cewa an Wathil ibn al-Asqa qal qala sallallahu alaihi wa sallam inna Allah astafa Kinana min walad Isma'il wastafa Quraishan min Kinana wastafa min Quraish Bani Hashim wastafani min Bani Hashim. Wato waccan ayar da zai fassara Allah inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim, sai ya zo yana cewa to Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa kamar yadda ya zo a Muslim da wasu ma littattafai ɗin daga Wathila, yake cewa Allah ya zaɓi ainihin Kinana a 'ya'yan Ismail. Daga cikin kuma ainihin Kinana ɗin Allah ya zaɓi Quraish, daga Quraish ɗin Allah ya zaɓi Bani Hashim, daga Bani Hashim Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai Allah ya zaɓe shi. Kaga wannan zaɓi ɗin.
Wannan ma'anar ta fito.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan ashe muna ta da yin bayani cewa ashe kenan zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba mamaki ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba mamaki ba ne. To shine sai mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake faɗan muƙamai na Sayyida Fadima Az-Zahra salamullahi alaiha, za mu ga me Allah ya faɗa akan wa Maryam ibnata Imran allati, wannan da Allah tabaraka yake magana akan Sayyida Maryam, sai ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kanat minal qanitin. Ya faɗi siffofin Maryam. Da Allah ya zaɓi Maryam ce inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Ba wai fa kawai shi kenan dan Maryam Imrana bace kawai. Na'am, nasabar fa ka zama dan annabi daraja ce wacce ba kamar ta a duniya.
Haka ne.
Ka mutum ya zama dan annabi ba ƙaramar daraja ba ce. Amma shi akan kansa dan annabin idan ya zama cewa yana da wani kusanci a kan kansa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai Allah ya zaɓe shi. Kaga daraja bayan daraja.
Bayan daraja.
To shine sai Allah yake gaya mana ita Maryam nan na farko ahsanat farjaha, wato mace ce mai kama kanta. Albarkacin wannan kare kanta da ta yi, sai Allah ya bata da annabin Allah sukutum.
Kyauta daga Allah.
Kyauta daga Allah. Sannan wa saddaqat bi kalimati rabbiha, Maryam siddiqa ce, siddiqa ce, ta yadda da zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi, ta yadda da kalmomin Allah, ta gazgata da su, ta gazgata da littafin Allah. Allah ce wa kanat min alqanitina, wato Allah ya bata siffofi na bayan Allah na gargaru, wanda idan mutum ya kasance haka Allah zai zaɓe shi. Sai Allah ya gaya mana gashi fa da ya zaɓe ta ba fa hakan nan bane. To shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana cewa Fatimatu bid'atun minni ko kuma bad'atun minni. Duk wanda aka faɗa ɗaya ne. Za mu ƙara, zan so ainihin a nuna mana inda masdarin, mu nuna mutane masdarin ita wannan ruwayoyi kafin mu zo bayanin su. Yana da kyau a nuna mana wannan. Wannan littafi ne yawa, wannan littafi ne Sahihul Bukhari. Gashi nan Sahihul Bukhari, inda shi wannan Sahihul Bukhari dai ba sai mun tsaya mun yi bayani ba ko, na al-Imam Abi Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. A cikin wannan littafi nasa gashi wannan ainihin at-tab'atul ula litiba'a wannan daru Ibn Kasir litiba'a wan nashr. Me yake cewa? Ya kawo a gurare daban-daban ne a shi cikin wannan littafin. Yake cewa wa qala an-nabiyyu Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Wannan magana ta wuce, amma sai yake ce haddathana Abul Walid haddathana Ibn Uyayna an Amr ibn Dinar an ibn Abi Mulaika an al-Miswar ibn Makhrama رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني. Anan me yake faɗa? Yake cewa bayan ya faɗo silsila ta wannan hadisin daga ainihin yake cewa to Miswar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Fatimatu bad'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni. Kaga a wannan nuska din ita wannan littafi din da fataha suka yi wa ba din, ita ba din ane mata fataha, ane mata kasara, a ce bid'atun ko kuma bad'atun. Dukkan wanda aka faɗa ma'anar ba za ta canza ba, abin da ake so a isar yana nan. Wannan ɓangare guri na farko kenan da ainihin ita wannan riwaya ɗin ta zo. Sannan dai har ila yau a cikin dai shi wannan Bukhari ɗin, inda in za a nuna mana wannan, har ila yau a cikin shi Bukhari ɗin ya ƙara karantowa haddathana Abul Walid haddathana Ibn Uyayna عن عمرو بن دينار عن ابن أبي مليكة عن المسور عن المسور بن مخرمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني.
Na'am.
Yake cewa shi ma dai magana ɗaya ce.
Na'am.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Fadima tsoka ce daga gare ni, duk wanda ya fusata Fadima ya ba Fadima haushi.
Allahu alaihi wa alihi.
Al-ghadab, mutum a yi masa abin da zai sosa masa rai ya ji haushi, ya fishi.
Na'am. Ya fusata shi kenan.
Wato ka kalli wannan al'amarin.
Na'am.
Annabi fa ba ta ya ce man darabaha ba, ba ta ya ce wanda ya dake ta ya dake ni ba a wannan riwaya din.
Na'am, haka ne.
A'a, wato yana gaya mana kawai mujarradin ka fusata Fadima, Fadima ta yi fishi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce to wanda ya wa Fadima haka ni yayi wa. Ya ce wanda ya fusata Fadima, ya yi wa Fadima abin da za ta ji haushi, ya yi wa Fadima abin da za ta ɓata rai, ya yi wa Fadima abin da ba za ta so ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce to fa ni yayi wa. Wannan mun kalla abin da yasa na fara kawo maganan Maryam.
Na'am.
Kada wani ya zaton cewa a'a shikenan ita Fadima dan yan lelan Annabi ce, yan shagwaba misali.
Na'am.
Wasu za su, akwai wanda suka faɗi haka.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Akwai waɗanda suka faɗi haka.
Haka ne.
Wato kawai Fadima yan shagwaba ce suke so su ce. Kawai shikenan ta ga dama ta ce daga watakila in ta kalle ka ma ta ga kallon ma bai mata ba ta ji haushi, sai a ce ka ɓata wa Annabi. Haka ake son a faɗa. Al'amarin ba wasa ba ne. Yanda Allah ya faɗa a kan Maryam ɗin nan, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kanat min alqanitin. Waɗannan muƙamai to sayyida Fadima salamullahi alaiha sama da ita take, domin ita mece ce? Ita tsokar manzan Allah ce, tsokar manzan Allah ce.
Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka wannan ruwaya dai yana da kyau mu ƙara duba wannan littafi Hilyatul Auliya, shi ma na Abu Na'im al-Asfahani.
Na'am.
A wannan littafi shi ma a cikin aljuz'u Thani, a juz'i na biyu shi ma gashi nan Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya.
Na'am.
A cikin wannan littafi a juz'i na biyun wannan littafi na Abu Na'im yake cewa, me yake cewa Abu Na'im shi ma ya kawo wannan ruwaya din. A cikin wannan ruwaya yake cewa, na'am, yake cewa haddathana Abdullah ibn Muhammad bin Uthman al-Wasiti haddathana Yaqub ibn Ibrahim ibn Ibad ibn al-Awam haddathana Amr bin Aun haddathana Hashim haddathana Yunus ba na son ta karanto haddathana din kai cinye mana lokaci.
Na'am. Na'am.
Qala yake cewa ya ce an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma khairul linnisa.
Saboda a takaita. Na'am.
Wato sahabbai ne suna zaune, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malamin malamai ko, sai wa ɗalibansa jarabawa, sai yake cewa ma khairul linnisa, wai wani abu ne ya fi alkhairi ga mata?
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda khairun asalin abin ne akhyar ne, mafi kai, mafi alkhairi.
Wato manzon Allah ya jefo musu tambaya kenan.
Ya jefo masa tambaya, yake cewa falam nadri ma naqul ma khairul linnisa, ya ce falam nadri ma naqul, ba mu san abin da za mu, ba mu san amsa ba.
Na'am.
Bari in ƙara faɗa, yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma baina qausai gashi na a cikin bracket, ma khairul linnisa, me yafi alkhairi ne ga mata?
Na'am.
Falam nadri ma naqul, ya ce ba mu san amsa ba, ba mu san abin da za mu faɗa ba.
Na'am.
Fasara Ali, ina ya tafi? Sai Ali ya tafi, ina ya tafi? Fasara Ali ila Fatima, sai Imam Ali alaihi salam ya tafi wajen sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Na'am.
Fa akhbaraha bidhalik, Imam Ali ya bata labarin abin da ya faru. To kin ji fa muna wajen malamin malamai, sai wa ɗalibansa jarabawa.
Na'am.
Don haka ke kuma tsoka Annabi ce sayyida.
Wato ai ba mamaki a ce Imam Ali ƙofar ilimin annabi ne, ita kuma Sayyida Fadima ita tsoka annabin ce, Tsokar annabin ce.
Tsoka annabi ce ƙwarai.
Babu tanakuzi a cikin wannan abin ko? Sai yake cewa faqalat, sai Sayyida Fadima take cewa fahalla qulta lahu khairul lahunna alla yarayna rijal wala yarawnahunna. Take cewa ai da ka gaya masa, da ka sani da yawan nan tambayar, sai ka ce masa ai abin da ya fi alkhairi ga mata kada su ga maza, su ma mazan kada su gansu. Wato iffa kamiya ɗinnan cewa mata ya zamanto cewa babu ainihin yawan kai kawo ta inda zai zama cewa ko da yaushe suna cakuduwa da maza, suna gogayya da maza. Ya ce ya fi alkhairi ga mace kada ya zamanto cewa tana ganin maza su ringa ganin mata, mata su ringa ganin maza. Domin duk inda aka sami irin wannan, to shi kuma shaidan ba shi da gurin da zai tare sai irin wannan muhalli.
Wato a taƙaice kamar kamun kai kenan ko?
Wato kamun kai. Sai kenan faraja, sai Imamu Ali alaihi salam ya koma, fa akhbarahu bidhalik. Imamu Ali ya koma ya ba wa annabi labarin haka. Fa qala lahu, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man allamaka hadha, waye ya sanar da kai wannan amsa din? Qala Fatimatu. Imam Ali ya ce ai Fatima ta sanar da ni wannan. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innaha bad'atun minni. Ai dan ta faɗi haka sai da Fatima ai tsoka ce daga gare ni. Kaga kenan wannan me yake gaya mana? Wato a lokacin da annabi ne wa sahabbai jarabawa, ba wanda ya sani sai tsokarsa, tsokar jikinsa. Da ya faɗi wannan, ya faɗa musu wannan, shine dai yake ƙara gaya mana. Shi dai mu ci gaba da wannan karanta wannan ɗin, akwai dalilin da yasa nake son mu ƙara karanta wannan, saboda akwai waɗanda suka yi wa wannan ruwaya cin dunduniya. Shi yasa nake son mu ƙara mu ci gaba da karanta ta. A dai cikin wannan dai littafi na ɗin na Hilyatul Awliya ɗin nan, ya ci gaba da cewa haddathana Ibrahim ibn Ahmad, har dai zuwa gurin da yake cewa an Ali ibn Zaid an Sa'id ibn al-Musayyib an Ali. Daga ainihin Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma ya karbo daga Imam Ali alaihi salam. Me yake cewa? Sai yake cewa annahu qala li Fatima ma khairul lin nisa'i, wani abu ne ya fi alkhairi ga mata? Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bayan yayi wannan tabbayar sai da Fatima, wato nan an yanke, wato sabai ba su sani ba, sai Imamu Ali ya tafi gurin sai da Fatima, to kawai sai aka faɗi amsar. Sai yake cewa qalat la yarayna rijal wa la yarawnahunna. Abin da ya fi alkhairi ga mata kada su ga maza, su ma maza kada su gansu. Fa zakara dhalika lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai annabi, sai Imamu Ali alaihi salam ya gaya wa annabi haka. Fa qala, sai annabi yake cewa inna ma Fatimatu bid'atun minni. Ai daman wato dan Fadima ta ba da wannan amsar da ta gagaru kowa, ai ba wani abu ne da zai gagari Fadima ba, daman ai tsoka ta ce, tsoka ce daga gare ni. A nan ya ba mu wata ma'ana guda ɗaya, ashe kawai kasantuwar tsoka daga gare shi akwai wata taska ta ilimi kenan A sayyida.
Ƙwarai da gaske.
Wato akwai, wato ita sayyida muna iya cewa to bisa ga wannan ƙarina ɗin, sayyida Fadima salamu Allahi alaiha taskar ilimin manzan Allah ce. Daga cikin kasantuwar ta tsokar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to akwai ɓangarori na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai annabta, babu annabi bayan annabi, don haka ba annabta ga sayyida. Akwai menene? Akwai isma, annabi ma'asumi ne. Saboda haka za mu zo mu bayanin waɗannan abubuwan. Akwai ilimi, wannan ya fito ƙarara, sayyida Fadima salamullahi alaiha, kuma bisa ga sigar cewa man aghdabaha aghdabani Wanda ya fusata ya fusata ne.
Ya fusata ni.
Kaga kenan akwai wani abu shi ma a cikin wannan magana da shi fa wani lokacin riwaya ba fa sai ka takura wa kanka ka tafi wani, idan ka kalli ruwaya ka bi a natsa da tsoron Allah, wallahi Allah yana haska ma'anar ruwayan nan.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
In ku kaji ana ta tsunguno nan, ana tsunguno nan, ana bin wasu abubuwa, to an saka ƙiyayya ta ahlul baitin a ciki.
Ana haka ne.
Domin za mu kalli wannan ƙarinar ita ruwaya ɗin da wannan abin cewa ita Sayyida Fadima akwai janibi na ilimi, wannan ɓangare ɗin da Annabi ya ce tsoka ce tasa, wato Sayyida Fadima ta fi kowa ilimi kenan.
Tsoka ce jikinsa. Na'am. Ƙwarai da gaske.
A gaban sahabbai ne aka ce menene, aka yi tambaya ba wanda ya sani sai Sayyida Fadima.
Sai Sayyida. Haka ne.
Wato muna iya cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Sayyida Fadima ta fi kowa ilimi.
Ƙwarai da gaske. Tun daga yana an yi jarabawa.
Sai mu ce to tunda Annabi ya ce Ali ƙofar ilimi ne, shi Annabi bannin ilimi, mu ce Ali ƙofa ne ta zuwa ga Fadima, ƙofa ne ta zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato da wani bi ta'abirin akar, kamar yadda Laraba suke cewa, idan muna so mu kai ga Annabi, man arada Allah bada'a bikum.
Na'am. Na'am.
Ahlul Baiti suka fahimci wannan. Idan kana son Allah, kana son ka je ga Allah tabaraka wa ta'ala, kana nufin Allah, sai ka fara da Ahlul Baiti.
Ta'ala.
Idan ka bi Ahlul Baiti sai ka isa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙwarai da gaske. Ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan riwaya din dai har ila yau
Na'am.
ita wannan riwaya din ba wai a waɗannan littattafai kawai ta zo ba, ta zo a cikin dai wannan littafi Kanzul Ummal.
Na'am. Na'am.
Ana iya nuna mana wannan littafin. Shi wannan Kanzul Ummal ɗin juz'i na 12.
Na'am.
Wannan Kanzul Ummal ɗin juz'i na 12, a nuna mana shi, Mu'assasatul Risala.
Na'am.
Gashi.
To, Allah shiga wata malam, zan so na ma abun nan haka.
Na'am.
Shi wa'innan littattafai ɗin za mu so kowanne in aka ɗan nuno shi sai a faɗi na ga in madrasa Ahlul Baiti ne a ce ga nuna masu kallo wannan na madrasa Ahlul Baiti ne.
Na'am, waɗannan littafan gaba ɗaya Bukhari dai da muka yi bayani da farko littafin wane ne?
Eh, ba har ai shi wannan ƙwarai da gaske.
Bukhari muka ba buƙata a ce Bukhari littafin waye.
Ƙwarai da gaske.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan da wannan Kanzul Ummal ɗin da muka kawo da wancan Hilyatul Auliya, dukansu gaba ɗaya na malamai ne na makarantar Ahlus Sunna.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka gaba ɗaya a wannan bahasin namu ba maganar mu kawo littafi na makarantar Ahlul Baiti.
Na'am.
Wannan falala ɗin daman mu a wajen mu sabita ce a littafan Ahlul Baiti tana nan.
Na'am.
Amma saboda wasu da suke ganin cewa kamar mu ne muka ƙirƙiri makarantar Ahlul Baiti, ce Shi'a ne suka ƙirƙiri hadisai, to shine muke kawowa daga Ƙur'ani da kuma littafan da suka yarda da su.
Na'am. Na'am.
Yawwa, saboda haka wannan Kanzul Ummal ɗin shi ma ba na ainihin Shi'a ba ne, littafi ne na mabiya makaranta ta Ahlus Sunna.
Na Ahlus Sunna. Na'am.
A cikin juz'i na 12, a cikin shafi na 112, shi ma yake kawo wannan ruwaya ɗin, yake cewa inda yake cewa ya akwai sanad, wato ƙarshen menene, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna ibnati Fatima bad'atun minni yuribuni ma arabaha wa yu'dhini ma adaha.
Na'am alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai da Fadima tsoka ce daga gare ni, duk abin da ya sa ta yi shakku, wato kaga wani ƙari.
Na'am.
Wato fa sai da ba sai mu ta yi fushi ba, kai idan ta yi shakku akan abu to Annabi ma automatically ya yi shakku akan abun.
Yayi shakku akai. Na'am.
Ka gani? Don haka yake cewa kuma abin da ya cutar da Fadima kuma to ya cutar da Fadima. Wato ka gani da sa Fadima cikin shakku, ka yi mata wani abu wanda za ka kawo mata shakku a ranta, ko kuma ka cutar da Fadima, ko kuma ka ainihin fusatar da Fadima.
Na'am. Na'am.
To duk wanda ya waɗannan abubuwa ɗin ba wani yawa ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wa.
Na'am.
Sannan wannan hadisi ɗin littattafai ne da yawa, amma abin da ya sa muka fara da Bukhari kuma sai muka faɗi wasu don mu raba a cikin mu faɗi ainihin bayan Allah da waɗanda suke mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, waɗanda za su gani cewa abin da ake faɗa ɗin nan Gashi nan duk irin rashin imani mai imani, sai dai in bai yadda ba ne kawai baya buƙatar ya ji me yake magana akan Sayyida Fadima ɗin.
Salam.
To wannan kuma ba za mu iya ce masa komai, sai mu ce to mutum ya tafi ya je ya taƙin Sayyida Fadima ɗin. Waɗannan littattafai da muka nuna ba su kenan ba, littattafai ɗin suna da yawa waɗanda suka zo, amma ala ayi halin idan muka yi iktifa'i da waɗannan, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Fadima tsoka ce daga gare shi, kuma duk wanda ya fusata Fadima ko ya sa Fadima cikin shakku ko ya sanya ainihin Fadima ya cutar da Fadima, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya cutar.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na'am. To alhamdulillah. Yawa masu kallon mu, muna fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Hakikani malam ya yi mana bayani. To lallai hakika malam ya mana bayani, wanda kuma bayanin da malam ya mana bayani ne wato mai gamsarwa, babu bukatan a tsaya wani wato ta'aliki a kai, saboda kamar yadda ya faɗa, tsoka ta jikin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowa da ya san yadda tsoka yake a jikin mutum. Kuma hadisan da malam ya kawo da hadisai ne wanda suka zo daga wato makaranta, wato madrasa ahli sunna, wato yan uwanmu ahli sunna. Duk wannan hadisai daga littattafan su malam ya kawo mana. To insha Allah kamar lokacin namu malam yana gab da abun nan haka, cewa in muka abun nan za mu leƙa hutu haka insha Allah.
Har lokaci yayi ko?
Eh, to insha Allah in muka dawo sai mu samu mu ɗora haka insha Allah. Mun san da akwai wa'insu hadisi sukan da kuma wa'insu bayanai ɗin haka.
Na'am.
To insha Allah masu kallon mu, za mu leƙa wato takaitaccen hutu haka. Insha Allah mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.